Ga wata ustaziya natsatsiya kamila kuwa?
Ka duk faɗin unguwar nan ba a yi tantiriya irin wannan yarinya.
Ko kenan ba ku da abin yi sai ku zauna a bakin layi kuna zagin 'ya'yan mutane?
A kullum idan gari ya waye, na san akwai waɗanda suke zuwa ƙofar gidan nan suna zaman jiran ki domin su zo su ɗauke ki ku fita yawo.
Amma kin san ba talauci ba ne ko rashin gata yake sa mace take shiga bariki ko?
To me dalilin da yasa kike so lalle lalle sai kin zubar mana da mutunci?
Son abin duniya da rashin tarbiyya duk ba dalilin da yasa suka zama karuwa kenan.
Ni fa kawai ina jin daɗin rayuwata ne da muke yi tare da ku.
So kike ki zubar mun da mutunci a unguwa a daina gani na da mutunci?
Gaskiya Malam Muntari, abin da kai ma yarinyar nan baka kyauta ba.
Umma, yaran nan ne fa, dan gidan Malam Hassan. Kawai duk sanda na wuce sai yaran nan su dinga zagi na.
Allah ya kawo miji na gari.
Wai yarinyar da ko taya matalin bata kai ki kadawa a kwalta ba, wai amma shi ne da yake shi miji na garin Allah baya son sa ko? Kawai sai ya haɗa ku.
Haka suke so idan kika biye musu su ci mutuncin ki su wulaƙanta ki.
Ai wallahi ba su isa su wulaƙanta ni ba a cikin garin nan.
Abin da ya kawo ni wurin ki, na zo ne in shaida miki cewa ina son ki.
Ni karuwa ce.
Karuwa fa tana nufin macen da maza suke ɗaukan ta su yi lalata da ita su biya ta kuɗi.
Ni ma haka nake nufi.
Tana nufin fa macen da ba ta da mutunci a idon mutane kwata-kwata.
Ba kai kuskure ba.
Wacce take iya zuwa ta yawo duk inda ta ga dama ko ta yawon dandi.
Haka nake nufi. Kuma ni ma ina shaye-shaye. Babu abin da bana sha.
Amma yaro, ka san cewa in ka aure yarinyar nan za ta ɓata maka zuri'a?
To ai babu, ni abin da na fi so kenan. So nake zuri'ar mu gabaki ɗaya ta lalace.
To ba za ka aure ta.
Haƙuri zami, saboda duk abin da ya kamata a ce iyaye sun yi don ganin cewa yara sun taso a shirye. Ba abin da ba mu mata ba, sai dai mu yi ta mata addu'a.
Wannan 'yar iskan yarinyar yadda ta cire ciki ɗai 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 har so biyar.
Shida ne.
Akwai mata da yawa lalatattu, kowa zagin su yake yi, ba wanda yake iya kiransu ya tambaye su me yasa suka bari rayuwarsu ta lalace.
To ai ni mutunci na ya daɗe da zubewa. Kai ne zaka dawo min da mutuncin?
Ka gaggauta nesanta kanka da ita, domin in dai ina raye babu kai ba wannan yarinya.
Haka kazalika, ni ma ban amince ka aure ta ba, kuma ba da yawuna ba.
Subhanallahi. Wace ce ba?
Yarka ce Dija, Allah ya mata rasuwa.
A ina abin ya faru?
A wani hotel ne, wani saurayinta ne ake tunanin ya zo ya kwakwale mata idanu.
Sakacina, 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 sakacina. Sakacina, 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 sakacina.
Kika ce?
Na ce maka tafiyan nan namu gobe ne. Abin zuwa mana kawai yayi bakatatan. Ba sanarwa.
To idan har haka ne, yaya za mu yi da ƙawarki?
Ya za mu yi da ita kuwa?
Look, yanzu fa da bambanci. Yanzu kina nan, ina nan, ita kuma tana nan. Gobe idan kin tafi ba kya nan, daga ni sai ita.
And so?
And so?
Yes.
Ba fa matata ba ce. Ya za mu zauna haka a gida ni da ita? Ba daidai ba ne.
To ya za mu yi? Mun riga mun ansa mata. Kuma a zaman da muke da ita akwai matsala ne ko damuwa?
A'a.
Saboda haka ba wani abu ba ne ai don mun rayu da ita ko? Na riga na ansa mata. Kuma aiki take fita da safe. Kai ma kuma haka. Dukan ku sai da yamma kuke dawowa gida. Kuma kowa ɓangaren shi daban.
Duk da haka dai akwai damuwa.
Kamar me? Kamar da me da me?
Kamar komai da komai.
Like?
Kamar maganar mutane. Kamar ba kya tunanin rashin tabbas daga gare ta?
Look, idan zancen mutane ne ko kuma wani abu na sha'aninsu, ka bar su. Ba ni da dalilin da zan biye ma mutane don suna maganganunsu. Idan kuma rashin tabbas ne daga gurinta, to na yadda da mijina fiye da yadda duk wani mahaluki ya yadda da wani. Kamar yadda ka yadda da ni, ka bani kowace irin dama. Ina ganin ba wani abin tashin hankali ba ne, ko kana tsoron wani abu ne?
Ba tsoro nake yi ba, shakka nake yi.
To ka bambance min.
Ina shakkan duk wani kaidi da sharrin da zai iya giftawa a zamantakewar da muke tare. Ina yaƙi da duk wani abu da zai kawo kokwanto ko shakku tsakanina da ke.
To bari in tuna maka wani abu idan ka manta. Kai ba irin waɗannan mazan ba ne. Kai wani namiji ne na daban, ba wanda aka saba gani ba a cikin rayuwar nan. Zuciyarka a tsaftace take, tunaninka a wanke yake, don haka ka yarda da kanka.
Yanzu duk wannan zayyano bayanan da kike yi duk don in bayan Ilham ta zauna a gidan nan ne?
Ƙwarai kuwa, ai kamar ma an bar ta ne ko?
Umarninki ai cikawa ta ne ko?
Shi yasa nake son ka sosai, kuma shi yasa ko da yaushe nake faɗa daban kake, kamar yadda ni ma daban nake.
Wai ban gane ba, tafiya fa kika ce zaki.
Ah, jiya baki dawo da wuri ba. Na so in zauna mai magana da ke to, ni kuma na gaji, so nake yin bacci saboda in tashi in tafi da wuri. Tafiya zani, kuma family trip ne, shi yasa kin ga dole in tafi da wuri.
Kin gani fa ba wai nature ɗin tafiyan na tambaye ki ba. Ina zaki je kuma yaushe zaki dawo?
Kin ga, ki kwantar da hankalinki. In dai matsalan ki wai muhalli ne ko wani abu, baki da matsala a cikin gidan nan, ki ɗauka kamar kina zaune a cikin gidanki ne.
Gaskiya duk da haka dai zan fi so a ce kina nan saboda hankali na zai fi kwanciya kuma zan fi samun natsuwa.
Ingila fa za mu tafi. Kuma tafiya ce ta ma'aikata. Kin ga ko ya zama dole in tafi. Kuma ba zan wuce sati 2 ba zan dawo.
To in dai kuwa sati 2 ne kawai na san me zan yi.
Me zaki?
Wai kawai zan nemi su bani guri ne a cikin makaranta idan ya so sai in zauna kafin ta dawo.
A'a. Ba ke da bakin ki kika ce babanku ba zai ji daɗi ba? Idan kika koma makaranta sai zama kamar zaman kanki ne koko?
Haka ne.
To in dai haka ne abu ne mai sauƙi ai. Kawai sai ta kira shi ta faɗa mishi cewa ga hukuncin da ta yanke.
Kai, ai ba zan iya faɗa mai ba.
Kin ga Ilham, dan Allah dan Annabi ki zauna a cikin gidan nan. Ni ba na son dalilin da zai zo mu ta cece ku ce.
Sakaci na,
Bari in zo in wuce. Allah ya kai ni lafiya ya dawo da ni lafiya.
To amin.
Sakacina, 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 sakacina. Sakacina, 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 sakacina.
Ai ina can ina sallah ban ji dawowarka ba sai yanzu da na fito.
Ai ni na ɗauka ma kin riga kin yi bacci.
Ai bana bacci da wuri, balantana kuma na tabbata baka ci abinci ba. Kaga zan zauna kenan har jiran lokacin da zaka dawo sai ka ci.
To, ai ni in dai zancen abinci ne, na riga ma na saba da kwana da yunwa. Wani lokacin idan yunwan ta dame ni, restaurant nake tafiya in ci abinci.
Ba haka kake ba, kuma kada ka ce zaka koya wa kanka haka.
Wato idan kana zaune da mutum wani lokacin dole kai adopting yadda ka samu rayuwarsa, hakan kuma shine ƙarfafa soyayya tsakani.
To daga yau idan har ina cikin gidan nan, ko da a ce ƙawata tana nan, gaskiya sai ta canja maka wannan ɗabi'ar saboda ba haka kake ba. Yanzu dai ka shiga kai wanka sai ka fito akwai abinci.
Abinci kuma?
Ai shine dalilin da na tsaya nan ina ta zuba tun ɗazu.
Wanda haka ne na
Allah ya sa dai ba gode min za ka yi ba, saboda na yi aiki na a matsayina na wacce kuka killace kuka ba mu muhalli da kuma damar da 'yan uwa kaɗai suke ba da irinta.
Masu iya magana sun ce yaba kyauta tukwici.
Ni ba sai ka gode min ba, saboda abin da ya dace na yi. Yanzu dai ka shiga kai wanka ka shirya sai ka fita ka ci abinci.
Shikenan. Me kuma ake yi?
Kallon TikTok.
Ikon Allah. Wai ki komai sai kin sa dai na yi magana a kai.
Me faru?
Haba dai. Yanzu dan Allah ke kunya ko kunya ta ba kya ji dan irin gyaran nan da mace ke yi yanzu bayi fa kina kallo. Sai dai wani lokacin in na gaji in yi wanke-wanken bayan in ba daidai ba ne wannan rayuwar.
To amma ai ka fi kowa sanin kai da bakin ka kai min alƙawari idan muka yi aure 50-50 za mu dinga yi. Wata rana in yi wata rana ka yi. Ko ba haka muka yi ba?
Haka ne. To ai gani ne a lissafin wata ranar inda haka ne sai mun lissafa wata rana ki je nemo kuɗi ni ma wata rana in zauna. Dan Allah dai dan wasu abubuwan a dinga dan daurewa ana yi ko da rai baya so.
Na ji zan gyara amma dai ban da yau.
Shikenan, yanzu me akwai ɗan abin taɓawa a gidan?
Tun ɗazu nake ta neman ka, ashe nan ka fito.
Alamu sun nuna kamar muna da ankon yanayi ne da ke.
Wallahi tun ɗazu nake jin yunwa, daurewa kawai nake yi.
Mun mallaki komai da ake buƙata wurin sarrafa girki. Me zai hana ba za ki shiga ki ɗan yi mana dabaru ko da wani abu ne mai sauƙi?
Ka karɓe ni a yadda nake mana dan Allah. Ni wallahi girki da wasu abubuwan na tarerayen miji wahala suke bani.
Ni mutum ne da yake matuƙar son cin abinci a cikin gidansa. Cin abinci a waje kwata-kwata baya daga cikin tsari na, baya burge ni.
Ban ce a'a ba, amma shi ma zaman nan da muke ai zaman lada muke yi ne ko.
Ba za dai ki ba kenan.
Mu je restaurant mana.
Wato a rayuwata babu abin da na tsana fiye da a ce na je restaurant. Babu abin da nake so a cikin rayuwata irin in ga ina cin abinci a cikin gidana.
Wani lokacin fa Allah na jarabtan bawa, kuma sai ya jarabce shi da abin da ya fi so. Ka karɓe ni mana a haka don Allah, sweetheart. Kuma wannan shine alamun cikakken so.
Sakacina, sakacina.
Sweetheart, I missed you.
Same here.
When are you?
Don't ask me when I'm coming back. Yanzu fa muka zo.
To kika sani ko ba tambayar da zan maki ba kenan?
Idan ba ita ba, me ya kawo maganar yaushe zan dawo?
To yanzu laifi ne dan na tambayi yaushe zan ga matata?
A hankali dai ka tuna abin da ke ranka.
A'a. Me kake ƙoƙarin yi a cikin kicin ɗin ne da wannan lokacin?
Wai na ɗan zo ne ina so in ɗan samu ko da ruwan zafi ne in sa a ciki.
To idan ban da abinka ba sai ka tayar da ni in zo in maka ba?
A'a, ba na son takurawa mutane, shine dalilin da ya sa ban tashe ki ba. Abu ne ai da zan yi.
To kaga, daga yau duk abin da kake so a lokacin da kake so, kawai ka sanar da ni inda ya shafa haka.
Ba damuwa, na gode.
Ba komai, bari in ɗaura maka.
To, na gode.
To ba za ka tsaya ka koya ba?
Tunda baka son tayar da ni a irin wannan lokacin.
Eh, kuma haka ne.
To yanzu ka ɗauko wancan tukunya.
Wancan ko?
Ina nufin wanda za a ɗaura a kan tukunya.
Aiho.
Yanzu kaga yau zan fara koya maka abinci, amma dai kafin nan wani abinci ka fi so?
To, in so ne dai ai ina son shinkafa da miya.
Yauwa, to idan za ka fara dafa farin shinkafan ka zamun idan ka kunna gas sai ka ɗaura ruwan zafi, sai ka ɗan sa gishiri kaɗan, sai ka jira idan ya tafasa, sai ka wanke shinkafan. Kana ji ko? Idan ka wanke shinkafan yawan ko kamar ka wanke irin su uku haka, sai ka zuba a ciki. Idan ya parboiling sai ka tsane, sai ka ƙara mayarwa, sai ka ɗan sa ruwa kaɗan ka rufe. Yayi kenan, sai a zo kan miya. Yanzu mu fara shi ma na miyan duk za ka ɗauka lokaci ɗaya ko kuma dai a fara dafa shinkafan tukunna?
Yanzu duka girkin a yau ake so dukan iya shi ne?
Eh mana. Minti nawa ne?
To, miya za ta yi wahala sai a koya min ko da mai da yaji ma.
A'a, zan zo in taya ka to mu yi miya a tare. Yanzu dai ka fara dafa shinkafan. Kar fa ka cika gishirin amma.
To shi kenan. Zan baki mamaki kuwa.
Sai ina jiran ka ka bani mamaki.
Zan baki mamaki kuwa.
Na ga kamar har yanzu baka yarda da kanka akan girkin nan ba ne.
To, kamar haka ne, amma ai da dama ba ni ne ya kamata a ce na nuna ƙwarewa ta haka ba.
Kai ne fa ka girka.
Eh, ai wanda ya girka abinci ba shi ne yake gane daɗinsa ko akasin haka ba. Wani ne zai faɗa masa cewa ya yi daɗi ko bai ba.
Yanzu ya faɗa maka haka, kaga ka ci abincin nan.
A'a, mu dai ci.
Ka ci a tare.
To.
Wai dama baka fita ba?
Ai na ɗauka ke ma ɗin kin fita, ashe baki fita ba.
A'a, ban fita ba, yau ina off.
Da yake ni ma yau ɗin akwai meeting ne a office, so an riga kuma an yi. Ganin cewa an yi shi ne na ga bai kamata in je ba, ni ma bara in huta.
Gaskiya kam ya kamata, ai sai kana yi kana hutawa.
Wallahi rayuwa fa dole sai da hutu. Duk da dai gidan ya zama wani iri, ji nake kamar ina so in ɗan fita in shakata.
Ai dama dole za ka gaji.
To in ba damuwa kuma babu abin da ke me zai hana ba za ki shirya ba sai mu fita mu shakata gaba ɗaya.
Ai kuwa da na ji daɗi saboda tun da na zo gidan nan dama nake son fita amma ban san ta yadda za a yi in fita ba.
Yanzu dama kina son fita shine baki faɗa min ba? A ba daidai ba ne. Ya kamata in kina buƙatar wani abu ki dinga faɗa mana ko me insha Allah za mu miki.
Ai ba na son sa ka hidimar da take jayayya da aikin ka ne ko lokacin ka, shi yasa.
Ke baƙuwar mu ce. Za mu miki duk abin da ya kamata.
Ko nan gaba kina buƙatar wani abu, ki fito kai tsaye ki faɗa min.
Ta shikenan, zan yi hakan.
So dai haka ne? Maza ki tashi ki shirya, ni ma bari in shirya kafin ki kammala insha Allah.
Ta shikenan, bari in je in shirya.
In kin gama ki same ni a waje, na shirya lokacin.
Ta shikenan.
Ji?
Ɗan rage tsawo kaɗan.
Ha?
Ɗan rage tsawo kaɗan. Yawwa. To gashi ka duba.
Ai ba sai na duba ba. Dalilai biyu ne yake sa mutum ya ji kamar ta zauna. Na farko dai yanayin zaman da na ji a kaina. Na biyu kuma na gansa a zagayen ƙwayan idanunki. Lallai ta zauna.
Fesa muku ba ake, ko dai ka manta ne?
Haka ne.
To yanzu za mu iya tafiya?
Sakaci na, sakaci na.
Idan saurayi ya kira ki baki ɗauka ba, ba zai ji daɗi ba.
Me yasa kai tunanin saurayi?
Ba zai zama abin mamaki ba, samari ma su kira ki, ba saurayi kaɗai ba.
Kyau, yanzu har ina daga cikin matan da za a saka a cikin sahun masu kyau?
Ƙwarai ma kuwa, idan aka zare ki daga sahun masu kyau, to alƙalami bai san ma me zai rubuta ba.
Kina da kyawun da kowane namiji zai iya juriyan kiranki babu adadi.
Kowane namiji fa ka ce, kenan har da kai ma?
Ilham.
Na'am.
Lafiya, me ya faru?
Ai dole ka tambaye ni lafiya. Dole ka yi min irin wannan tambayan. Wannan wani irin abu ne? Ka san irin tashin hankalin da ka sani kuwa? Ko ka san irin yanayin da na shiga tun ɗazun?
Ban gane inda maganganun ki suka dosa ba.
Ƙarfe nawa yanzu? Na ce yanzu ƙarfe nawa? Ka taɓa kaiwa haka? Kana nan ka banni a gida ka yi fitanka ka banni ni kaɗai ina tunanin ko lafiya ko ba lafiya ba, ina tunanin wani abu mara kyau ya same ka. Kuma ka dawo kana tambaya ta ko lafiya, amma kana nuna min kamar ma baka gane me nake nufi ba.
Ki haƙuri, yanzu na gane inda kika dosa. Wallahi bacci ne ya ɗauke ni a ɗakin Bashir da naje, amma dai dan Allah ki haƙuri.
Ko lambar ka ma bani da ita. Har Jauhar sai da na yi tunanin in kira ta tura min lambar ka, amma kawai kai samun lambar ka. Kuma ga abincin ka can sai ka je ka ci, tunda ni ka riga ka tayar min da hankali ba iya ci zan yi.
Buɗe mana dan Allah. Wai me yasa ba za ki buɗe ba ne?
Don Allah ka tafi kai bacci, bacci nake ji.
Haba Ilham, ta ya zan tafi in baki a cikin wannan yanayin? Alhalin na san cewa na saka ki cikin damuwa. Dan Allah ki taimaka ki buɗe, ki saurare ni mana. Ba zan so in baki cikin wannan yanayin ba.
Ina jin ka.
Ki saurari abin da zan faɗa miki, amma kawai sai ki shige ɗaki ki bar ni, alhali kin san ba zan taɓa samun natsuwa ba.
Za ka samu natsuwa, saboda ni ma ban san me yasa damuwar ta zo min ba. Wataƙila saboda irin sabawan da muka yi ne. Amma
It's okay. Kawai tun da dai haka ne, mu je ki ci abinci da Allah.
A'a, na ƙoshi.
Amma dai da kin daure kin ci ko ba yawa.
Da gaske na ƙoshi. Kawai dai yanzu tun da ka riga ka dawo, bacci nake ji.
To, shikenan, sai da safe.
Hello? Hello?
Kada ka kashe.
Kin gama fushin?
Ba fushi ne ba, kawai dai damuwa na yi.
Ni na saki damuwa?
Ba kai ba ne ka sani a damuwa, rashin ka ne ya sa ni hakan, da kuma rashin sanin halin da kake ciki.
Kowa zai iya yin haka idan mutumin ƙwarai ne. Wannan ne tabbatar min da cewa ke mutuniyar kirki ce.
Ka yi haƙuri.
Me yasa?
Wallahi gaba ɗaya na kasa control ɗin kaina ne har na gaggaya maka magana kuma na nuna kukana a gabanka. Don Allah ka yi haƙuri.
A'a, kar ki damu. Kowa zai iya yin haka, musamman ma idan mutum yana da adalci a cikin ransa.
Kana nufin ba ka yi fushi da ni ba?
Ko kaɗan.
To amma ka ci abincin?
Ai tunda baki ci ba, ni ɗin ma ban ci ba.
To shikenan, yanzu ka fito mu ci.
Hakim, tun da na zo baka bani damar mu yi magana da ya kamata mu yi ba.
Wato Bashir, tunani ne yake kutsowa cikin natsuwata. Na kasa gane komai. Ina cikin ruɗu.
Game da matarka ne?
Ba ita ba ce, amma matsalar yana da alaƙa da ita.
Me matsalar?
Ina wannan ƙawar ta da ce maka za ta zo gidana? To akan ta ne.
Ta fara baka matsala kenan?
Ko kaɗan bata fara bani matsala ba, hasali ma ni ne na bata matsala.
Ni ba ko a garin mahaukata ban taɓa ganin an yi haka ba. Na san dama dole za a zo wurin.
Ban gane ba. Me ka ji na ce to?
Hakim, ta yaya za a yi kana namiji tana mace ku zauna gida ɗaya? Ta yaya za a yi matarka hankalinta ya kwanta? Ta fara damuwa ko?
A tunanina kai ne mutum na farko da zai iya ba da shaida na ko a ina yake. Ni fa ba fasiki ba ne, ka san haka.
Zan shaide ka akan haka, amma dai.
To ba shi ba ne. Laifi ne mata, na hauta da faɗa. Wannan shi ne matsalar.
Ta garin yaya?
Dan iska ne na ganki da shi yanzu.
Me ka ce?
Kin ji abin da na faɗa. Kin ji me nake nufi ai. Waye na ganki da shi a ƙofar gida? Haka ya zo ya aje ki.
To ai maganganun naka ne suka bani mamaki saboda ban yi tsammanin jin haka daga bakinka ba.
Kare shi ma kike yi kenan. Kare shi kike kenan? In ba kwashe-kwashe ba da iskanci, ya za a ce kin zo min da wani har ƙofar gida irin wannan haka?
Kwashe-kwashe.
Kwarai kuwa, saurayinki ne shi ko muharraminki ne? Ya kamata in san wane ne shi. Me alaƙar ki da shi? Idan kuma saurayinki ne, ya kamata ya gaya mishi cewa ni ba a zuwa min zance gida. Na gaya miki.
Kwashe-kwashe?
Hakim, in gaya ma gaskiya?
Ina sauraron ka.
Babu komai a tsakaninku face so da ƙauna.
Dama kai nake ta jira ka dawo. Ina jiran ka ne ka dawo saboda in faɗa maka.
Me za ki faɗa min?
In faɗa maka zan bar maka gidanka kamar yadda ka buƙata.
Yaushe na faɗa haka to? Da gaske wata tafiya za ki yi?
Dama ai gidanka ne, kuma da amincewanka nake zaune a ciki. Ina ganin bai kamata in ci gaba da zama har zuciyanka bata kwanta da ni ba.
Kin gane? Ba abin da nake nufi ba ne kika ji na faɗa. Kawai dai magana ta zo ne.
Idan ba haka ba ne, menene dalilin da ya sa ka faɗa? Ka san yadda kalmar ta zauna ma a cikin rai kuwa? Ka san me na ji? Ko kuma ka san?
Na fahimta, na fahimta. Kin gane? Ni kaina bayan na faɗi maganar, na gane akwai kuskure a ciki. Yanayin yadda maganar ya zo ne, ni kaina abin bai mun daɗi ba.
Saboda me yasa?
Na faɗa ne kamar yadda lokacin da na yi dare ban dawo ba, kika gaggaya min magana. Ni ma irin wannan yanayin na shiga.
Anya ka san dalilin da yasa na ji zafin rashin dawowarka kuwa? Ka san dalilin tashin hankali na kuwa?
Idan dai irin dalilin da na ji a raina ne, to ina ganin ba kowane dalili ba ne face so da ƙaunar juna.
Amma idan haka ne, me yasa so zai mamaye mu a irin wannan yanayin? Me yasa so babu ruwansa da yanayin da zukata za su je ko kuma za su faɗa? Me yasa so babu ruwansa da irin tashin hankalin ko yamutsin da zai haɗa?
Idan har aka kuskura aka ba wa so dama, ko hanyar da za ka samu ka gifta ko ratsa ba zai barka ba. Masifarsa ko ƙunarsa kamar gobara ne ya faɗa gonar auduga. Ina da tabbacin cewa babu abin da zai bari sai ya ƙone komai. Shi yasa so ya bar tarihi. Za ki ji a labarin da ake yawan bayarwa a kan bayi da iyayen gidajensu cewa mafi yawa sun bijire musu ne saboda soyayya.
Kuma duk da haka ka yarda cewa kana so na, kamar yadda na zauna ne duk wani tunani na gane ina son ka.
Ina yarda cewa ina son ki, ba kuma don komai ba, sai don kawai haka na tsinci kaina na tashi na je na son ki.
To amma yaya za mu yi da Jauhar?
Da ba ku shirya abin da za ku faɗa min ba kafin ku bari zuciyanku ya kama da soyayyen juna?
Sakacina, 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 sakacina,
Ka kasa magana ne? Saboda baka da kalaman da zaka gaya mun? Ko ka kasa magana ne saboda kana jin tsoro?
Tsoron me zan ji? Tsoro ba zai zama dalilin da ya sa in kasa yin magana. Amma ina so ki sani cewa ba zan taɓa yi miki ƙarya ba. Duk abin da zan faɗi, iya gaskiya zan faɗi.
Hakim, dan Allah abin da ka faɗa tilasta ka aka yi? Dan Allah ko ƙarya ne ka mun? Ka buɗe baki ka ce ƙarya kake yi, abin da ka faɗa mata ba gaskiya ba ne, yaudaranta kawai kake yi.
Ba zan iya miki ƙarya ba.
Me kake nufi da haka?
Abin da na faɗa gaskiya ne. Ina nufin ina son ta.
Kana son ta?
Eh, haka ne.
Sakacina, sakacina.
Hakim, ka san me hakan yake nufi kuwa?
Eh, na sani.
Baka sani ba, domin ka za ka ja ma kanka tashin hankalin da baka taɓa ganin shi ba a cikin duniyan nan. Sai ka yi witnessing abin da baka taɓa tsammani ba a cikin duniyan nan.
What do you mean, Jauhar?
Watch me.
Sakacina, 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 sakacina.
Jauhar!
Na ɗauke ki ‘yar uwa, ƙawa mai hankali, ashe duk na yi kuskure ko?
Dan Allah ki yi haƙuri ki tsaya ki saurare ni. Dan Allah ki yi haƙuri. Wallahi gaba ɗaya ban ma san me ya same ni ba.
Allah, za ki san abin da ya same ki idan na nuna miki jahilci, na nuna miki rashin hankali, na nuna miki abin da yake yi ma wanda ya ci amana.
Jauhar, idan har ina da laifi, ta yaya za ki bani a cikin gida tare da mijinki? Dace.
Wannan ku zan nuna miki yadda ake wa makiya hukunci da kuma salon da ya dace.
Sakacina, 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 sakacina. Sakacina, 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 sakacina.
Me ke shirin aikatawa ne? Baki da hankali, baki san illa abin da ke shirin aikatawa ba ko?
So nake na sabauta ki, na ƙasa ki tukuna, sannan in san illan abin da nake yi.
Jauhar, baki da hankali, baki iya riƙe miji ba, baki iya riƙe abin da Allah ya baki ba.
Oh, ke da kika iya riƙe mijin, ai gashi na har cin amana kika iya yi. To wallahi bari ki ji in gaya miki, yau sai na kashe ki, sai na naƙasa ki, sai in nuna miki na iya ko ban iya.
Me haka? Me haka? Baki da hankali ne?
Eh, ba ni da hankali. Kuma sai na aikata abin da zan yi nadama, kuma sai na aikata abin da kai ma za ka yi nadama, tunda baka da hankali, baka da imani.
Kai, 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 kai.
Me na muku?
Me na muku? Na baki muhalli, na baki gurin zama, na baki mafaka. Amma kina ƙoƙarin jefa ni a rana.
Kada fa ki biya zuciyarki ta ɗauka cewa an miki abin da ba za a iya yi wa kowa ba ne.
Idan ina magana kar ki ƙara samun baki, saboda a yanzu kallon ki nake macijiya, muguwa, azzalima, macijiya, munafukan da take ƙoƙarin kassara ni.
Ban yi laifi ba idan na yi miki kallon baki da hankali, Jauhar. Ba ni da nufi ko ɗaya na cutar da ke, amma fa ina so ki sani ba haka mata suke ba.
Za ki iya kirana da duk wata siffan da kike so ki kira ni da shi. Ai dama kin shiryawa haka. Kuna kallon kowa a dole sai ya zama azzalimi. Shine abin da kuke so ko?
Ba zalunci ba ne. Yanayi ne da kowace mace mai hankali take bi. Jauhar, kina da abu a hannunki amma baki san muhimmancinsa ba, shi yasa har kike masa kallon yarda kuma ya nemi ya subuce miki.
Ke me yasa ba za ki riƙe naki ba? Kike ƙoƙarin ɗaukan abin da ba naki ba.
To ai ko ba ni ba. Mijinki wani irin miji ne da mata ire-ire na za su nema kuma za su samu.
To kowa ta riƙe nata mana. Na fanci ba da algungumanci.
To ai bari ki ji, ba kowa ba ne zai fahimci haka saboda ba kowa ba ne yake da shi.
Allah, za ki gane ya farfaɗo.
To, iyayen aika aika.
Ya farfaɗo?
Ku je zai magana.
Ki fita ki bar min gidana. Ki fita ki nesa da mu, ni shine kawai mafita a gurina.
Kina ganin hakan zai iya zama mafita?
Shine mafita ni a gurina. Shine mafita. In kai da ita ba mafita ba ne a gurin ku ne kawai, wannan shine mafita a gurina. Kuma bana son a bani wani hujjan da zai sa na ga kaman ko dan san ranku ne kawai kuke ake so ta zauna a cikin gidan nan.
Hakim, kawai ka yi haƙuri ka bari in tafi. Ita ce kaɗai mafitanmu ni da kai.
Idan aka yi hakan, ya yi miki?
Ya mun abin da nake so kenan.
Ilham, tun da asuba ta karatu yanzu, ki bari gari ya sha sai ki zo ki kama hanya.
Kina yin sallah ki bar cikin gidan nan, shi ma kuma dan ya zama dole ne, kuma ki nesa da gidan nan, ba na son ƙara ganin ki a inda nake. Ke ba ma gidan nan ba, har gaba da abada ma ba na son ƙara ganin ki. Allah ya sa ka fahimci cewa ƙaunarka ce ta sa ba na so a raba ni da kai. Idan har ka fahimci haka, ka min adalci sosai.
Sakacina, sakacina.
Ni zan tafi. Amma ya kamata na gode muku da irin gudunmawar da kuka bani. Ya kamata na gode muku da damar da kuka bani na rayu da ku. Ke kuma kin yi ƙoƙari.
Da baki manta irin halaccin da na miki ba. Kika bani damar samun halacci daga gare ki.
Kinga, ni fa ba godiya ki nake da buƙata ba. Kawai ki kama hanyar ki ki.
Zan tafi, amma ba zan biya halinki ba. Zan baki wata shawarar da watakila za ta amfane ki. Jauhar, miji ba abun wasa ba ne. Miji abun dogaro ne, kuma miji abun goyo ne. Salon da kika ɗauko salo ne mai matuƙar muni, kuma ƙofar da kika ba da ƙofa ce wadda kowa zai iya shiga kuma ya fito da ke. Jauhar, idan wayewa ta cika yawa, babu abin da take haifarwa sai nadama. Na sani girki ba ibada ba ne, amma kyautatawa ce. Kuma kyautatawa miji shine daidai, saboda ita zuciya tana son mai kyautata mata. Kai kuma ka yi haƙuri. Ba laifina ba ne. Laifin da zuciya take aikatawa ne a lokacin zamantakewa. Na gode da damar da ka bani.
A cikin maganganun da ta faɗa miki, ya kamata ki duba idan har gaskiya take faɗi ko ta faɗa, ki amfani da su. Sannan idan har kin hana ni magana da ita a nan ko in ce cikin gidanki, wani tabbaci kike da shi na cewa ba zan iya bin ta waje ko wani wuri mu haɗu mu magana ba?
Au, har ta tafi ma goyon bayan ta kake yi?
Sakacina, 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 sakacina.
Ilham.
Ina sauraron ki. Za ki faɗa min duk abin da kike so.
Da gaske kina son mijina Habu?
Ki yi haƙuri don Allah. Wallahi ba laifina ba ne. Babu yadda zan yi ne duk da na san cewa na yi wauta. Amma wallahi abin ne ya shammace ni.
Ki zo mu je, na amince.
Kin san me kike cewa kuwa? Idan ma kina da wata manufa ne, don Allah ki yi haƙuri ki janye. Duk da babu yadda zan yi. Amma ni na haƙura, zan tafi zan bar ki a gidanki tare da mijinki.
Ilham, ba ni da wata manufa a cikin raina. Illa dai na san cewa in har mijina ya fara jin yana son wata a cikin zuciyar shi, to ko ban isa na hana su mu'amala ba, kuma zai so ta ko ba ke bace ko da a ce wata ce. Kuma da na ƙyale ki ki tafi, ku zo kuna munafunta ta. Gwara na amince. Ko da a ce ko ba da son raina ba ne. Ki zo mu je kawai.
Kaga wata ustaziya natsatsiya kamila kuwa? Ka duk faɗin unguwar nan ba a yi tantiriya irin wannan yarinya.
Ko kenan ba ku da abin yi sai ku zauna a bakin layi kuna zagin 'ya'yan mutane?
A kullum idan gari ya waye, na san akwai waɗanda suke zuwa ƙofar gidan nan suna zaman jiran ki domin su zo su ɗauke ki ku fita yawo.
Amma kin san ba talauci ba ne ko rashin gata yake sa mace take shiga bariki ko?
To me dalilin da yasa kike so lallai lallai sai kin zubar mana da mutunci?
Son abin duniya da rashin tarbiyya duk ba dalilin da yasa suka zama karuwai kenan.
Ni fa kawai ina jin daɗin rayuwata ne da muke yi tare da ku.
So kike ki zubar mun da mutunci a unguwa a daina gani na da mutunci?
Gaskiya Malam Muntari, abin da kai ma yarinyar nan baka kyauta ba.
Umma, yaran nan ne fa, dan gidan Malam Hassan. Kawai duk sanda na wuce sai yaran nan su dinga zagi na.
Allah ya kawo miji na gari.
Wai yarinyar da ko taya matalin bata kai ki kadawa a kwalta ba, wai amma shi ne da yake shi miji na garin Allah baya son sa ko? Kawai sai ya haɗa ku.
Haka suke so idan kika biye musu su ci mutuncin ki su wulaƙanta ki.
Ai wallahi ba su isa su wulaƙanta ni ba a cikin garin nan.
Abin da ya kawo ni wurin ki, na zo ne in shaida miki cewa ina son ki.
Ni karuwa ce.
Karuwa fa tana nufin macen da maza suke ɗaukan ta su yi lalata da ita su biya ta kuɗi.
Ni ma haka nake nufi.
Tana nufin fa macen da ba ta da mutunci a idon mutane kwata-kwata.
Ba kai kuskure ba.
Wacce take iya zuwa ta yawo duk inda ta ga dama ko ta yawon dandi.
Haka nake nufi. Kuma ni ma ina shaye-shaye. Babu abin da bana sha.
Amma yaro, ka san cewa in ka aure yarinyar nan za ta ɓata maka zuri'a.
To ai baba, ni abin da na fi so kenan. So nake zuri'ar mu gabaki ɗaya ta lalace.
To ba za ka aure ta.
Haƙuri zami, saboda duk abin da ya kamata a ce iyaye sun yi don ganin cewa yara sun taso a shirye. Ba abin da ba mu mata ba, sai dai mu yi ta mata addu'a.
Wannan 'yar iskan yarinyar yadda ta cire ciki ɗai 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 har so biyar.
To shida dai.
Akwai mata da yawa lalatattu, kowa zagin su yake yi, ba wanda yake iya kiransu ya tambaye su me yasa suka bari rayuwarsu ta lalace.
To ai ni mutunci na ya daɗe da zubewa. Kai ne zaka dawo min da mutuncin?
Ka gaggauta nesanta kanka da ita, domin in dai ina raye babu kai ba wannan yarinya.
Haka kazalika ni ma ban amince ka aure ta ba, kuma ba da yawuna ba.
Subhanallahi. Wace ce ba?
Yarka ce Dija, Allah ya mata rasuwa.
A ina abin ya faru?
A wani hotel ne, wani saurayinta ne ake tunanin ya zo ya kwakwale mata idanu.
Sakaci na, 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 sakaci na.